Wa anna ahlaha, kuma 'yan aljanna, hum alladhina ittasafu bi hadhihi as-sifat al-arba'a, su ne waɗanda suka sifantu da waɗannan sifofi guda huɗu. Ihdaha, sifa ta farko, an yakuna awwaban, ay raja'an ila Allah, ya zanto mai yawan komawa ga Allah. Awwaban, mai yawan komawa ga Allah, shine ay raja'an ila Allah, wato mai yawan komawa zuwa ga Allah. Min ma'siyatihi ila ta'atihi, daga sabansa zuwa biyayya gare shi, daga saba masa zuwa ga yi masa da'a. Wa min al-ghaflati anhu ila dhikrihi, daga rabkanwa ga barin shi zuwa ambatansa. Qala Ubayd ibn Umayr, Ubayd ibn Umayr yake cewa: alladhi yatadhakkaru dhunubahu thumma yastaghfiru minha. Al-awwab, mai komawa zuwa ga Allah, shine wanda yake tuna zunubansa sannan ya nemi gafara daga gare su. وقال مجاهد، مجاهد يتي: هو الذي إذا ذكر ذنبه في الخلاء استغفر منه، shine wanda idan ya tuna zunubansa ko zunubinsa fil khala'i, yana shi shi kadai, istaghfara minhu, sai ya nemi gafara daga wannan zunubin. وقال سعيد بن المسيب، سعيد بن المسيب يتي: هو الذي يذنب ثم يتوب ثم يذنب ثم يتوب، shine wanda zai yi zunubi sannan ya tuba, sannan ya zunubi sannan ya tuba. الثانية، صفة تبيو، أن يكون حفيظا، يزم ميكيا يوكوكين الله. قال ابن عباس، عبد الله بن عباس يتي: لما ائتمنه الله عليه وافترضه، zanto mai kiyaye abinda Allah ya bashi amanarsa ya kuma farlanta masa. Wa qala Qatada, shi kuma Qatada yace: hafizun limastawda'ahu Allah min haqqihi wa ni'matihi. Mala ya karanta wa ni'amihi, nuskan mu ɗaya da kai ma kana ƙare-ƙare.
لا، هي نفس النسخة بس سبق لسان.
إيه؟ Ka canza nuska ne?
لا لا، نفس
Wa ni'matihi.
نعم.
Hafizun limastawda'ahu Allah, mai kiyaye abinda Allah ya bashi ajiya, min haqqihi wa ni'matihi, na haƙƙinsa da kuma ni'imarsa. Mala yace: walamma kanat an-nafsu laha quwwatan, to saboda kasancewar rai yana da ƙarfi biyu, ko ka ce mutum yana da ƙarfi guda biyu da Allah ya bashi, quwwatul talab wa quwwatul imsak, ƙarfi wajen nema da kuma ƙarfi wajen riƙewa. Kana al-awwab, to sai ya zanto mai kiyaye ko mai mai da al'amari ga Allah, musta'milan li quwwati talab, yana amfani da ƙarfin nan na nema, fi ruju'ihi ila Allah, wajen komawarsa ga Allah, wa mardatihi, da komawarsa ga neman yardar Allah, wa ta'atihi, da da'a ga Allah. Wal hafizu, mai kiyaye dokoki kuma, musta'milan li quwwati al-hifzi fil imsaki an ma'asihi, yana amfani da wannan ƙarfin na kiyayewa wajen kamewa ga barin saɓon Allah, wa nawahihi, da abubuwan da Allah ya hana. Fal hafizu, shi wanda yake mai kiyayewa, musta'milan li quwwati al-hifz fil imsaki, al-mumsiku nafsahu amma harrama, amma hurrima alaihi, shine mai riƙe kansa daga abin da aka haramta masa. Wal awwabu al muqbilu ala Allah bi ta'atihi, al awwabu kuma shine mai fuskantar Ubangiji subhanahu wata'ala da yi masa biyayya. الثالثة، صفة أكو، قوله، فدرس: من خشي الرحمن بالغيب، wanda ya ji tsoron Ubangiji a ɓoye, ya tazammanu al-iqrar bi wujudihi, wannan ya ƙunshi yarda da samuwar Allah, wa rububiyyatihi, da rububiyarsa, wa qudratihi, da ƙudurarsa, ikonsa, wa ilmihi, da ilminsa, wa ittila'ihi ala tafasil ahwali al-abdi, da tsinkayensa akan wato halayen bawa daki-daki. Wa yatadammanu al-iqrar bi kutubihi, kuma ya ƙunshi yarda da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa amrihi wa nahyihi, da umarninsa da haninsa. Wa yatadammanu al-iqrar bi wa'dihi wa wa'idihi wa liqa'ihi, kuma ya ƙunshi yarda da alkawarinsa na aljanna da kuma Alkawarinsa na narko da wuta, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi. Fala tasihu khashyatu ar-rahmani bil ghaibi illa ba'da hadha kullihi. Tsoron Allah mai rahama a ɓoye ba zai inganta ba sai da waɗannan abubuwa, sai bayan samuwar waɗannan abubuwa duka. الرابعة صفة هدو قوله وجاء بقلب منيب، يزو الله da zuciya mai komawa zuwa gare shi. قال ابن عباس راجع عن معاصي الله مقبل على الله على طاعة الله. عبد الله بن عباس shine ya ce zuciya mai komawa ga Allah ita ce zuciya da take barin saban Allah, take kuma fuskantar Ubangiji ta hanyar masa da'a. Wa haqiqatul inabati, haqiqar abin da ake kira inaba shine uquful qalbi ala ta'ati Allah wa mahabbatihi wal iqbali alayhi, zuciya ta dukufa akan yi wa Allah da'a da kuma sansa da kuma fuskantarsa. Allah subhanahu wataala cikin suratu Qaf yake cewa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. التي وأزلفت الجنة، aka kuma matso da aljanna, lil muttaqina, ga masu takawa, ghaira ba'id, ba da nisa ba. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghaira ba'id hadha ma tu'aduna li kulli awwabin Hafiz. A ce da su wannan shine abin da ake muku alkawari da shi ga dukkan wani mai mai da al'amarinsa ga Allah, mai kiyaye dokokinsa. Man khashiyar rahmana bil ghaibi shine wanda ya ji tsoron Allah mai rahama a ɓoye, waje a qalbin munib, ya zo da zuciya mai komawa ga Allah. Wannan ayar ko wannan gabar ita ce Ibn al-Qayyim yake yi mata wannan bayanin. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa zai kusanto da aljanna. Zai kusanto da aljanna ranar gobe kiyama ga masu taƙawa. Mun san cewa aljanna wani wuri ne da Allah subhanahu wata'ala ya tanada domin ya sanya bayansa na ƙwarai waɗanda yake so, waɗanda suka kyautata rayuwarsu a duniya suka koma gare shi yana mai yarda da su, zai sa su wannan gida, gida ne na ni'ima, zama a cikinsa na har abada. To kasancewar mun yi imani aljannan nan daman can akwai ta, wuri ne da Allah ya riga ya tanade shi, wa iddat lil muttaqin, Allah ya tanade ta ga masu takawa, daman can yayi wannan tanadin. To sai aka ce za a kusanto da ita. Me ake nufi da kusanto da ita? Kusanto da ita, shin ana nufin a ɗauko ta daga inda yanzu take ta ƙara matsowa zuwa ga su muminai ko masu takawa, ko kuwa ana nufin su a kusanta su zuwa gare ta, shine kusanto ta, ko kuwa me ake nufi? Idan muka fahimci cewa guri ne da Allah subhanahu wataala daga ya tanade shi yana nan, amma ga shi kuma Ubangiji yana ba da labarin cewa za a kusanto da wannan aljannar zuwa ga masu takawa. Ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba Allah ya faɗi wannan. A nan ya faɗa ce uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin wa idhal jannatu uzlifat. Allah yake cewa idan aljanna aka kusanto da ita, a ko ina a wuraren nan Ubangiji cewa yake aka kusanto da aljanna. To da yawa daga cikin masu tafsiri suna cewa aljanna Allah subhanahu wataala zai kusanto da ita zuwa ga masu takawa ranar gobe kiyama. Masu takawa su ne masu biyayyar Allah subhanahu wataala ta hanyar yin abin da ya wajabta musu da kaucewa abin da ya hana su. Allah zai kusanto musu da ita ranar gobe kiyama. Saboda haka su ganta ido da ido, su hango ni'imomin da suke ciki tun kafin ma su shiga. Tun kafin su shiga Allah zai matso musu da ita kusa su ganta. Wannan shine abin da yawa daga cikin malaman tafsiri suke faɗa, kamar al-Baghawi, Ibn al-Jawzi, al-Qurtubi, al-Jalal al-Mahalli, Abu Sa'ud al-Shawkani da sauransu da sauransu, abin da suke faɗa kenan. Ar-Ras'ani a cikin tafsirinsa yana cewa qurribat lahum hatta yarawha qabla an yadkhuluha ikraman lahum wa ta'jilan li asbab as-suhur bin na'im lahum. Allah zai matso musu da aljanna kusa da ita, kusa da su har su ganta, Ba dan wani abu ba, dan ya girmama su, ya karrama su, ya sa musu abin da zai faranta musu rai na ganin ni'imomin da Allah ya tanada musu tun kafin su shiga. Saboda tun kafin 'yan aljanna su shiga aljanna, za su ga aljanna da abin da ta ƙunsa daga kusa da kusa, dab da dab, wanda wannan zai ƙara sa musu farin ciki a zuciyarsu. To wannan sai daga cikin abin da malamai suka faɗa, da yawa daga cikin masana tafsiri abin da suka faɗa kenan. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo mana cewa akwai wata magana da wasu daga cikin malamai suka yi cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala a nan yana nufin cewa zai kusanto da aljanna a nan duniya, ya kusanto da ita zuwa zukatan masu takawa, zuwa ga zukatansu kafin ma su shiga, ta hanyar nuna musu abin da ya kamata su yi da kuma nuna musu abin da ya kamata su guda. Saboda haka kusantowa ne, kusantowa ce ta ma'ana, ba su kusantowa ce ta ita aljannar kanta za a cicciɓo ta ba. Tunda sun ce a nan duniya Ubangiji Subhanahu wata'ala zai kusanto musu da ita zuwa ga zukatansu. Mutum ya ji cewa yana kwaɗayin aljanna, ga kuma hanyar shiga aljannar ya santa, ya san abin da zai yi ya shiga aljanna, ya san abin da zai bari ya samu shiga aljanna. To wannan kaga wani ƙauli ne daban, ya saba da wancan maganar ta farko da ita ce maganar mafiya yawan malamai cewa a ranar lahira abin zai kasance ba a duniya ba, kuma ita aljanna ce za a kusanto da ita zuwa ga masu takawa. Amma a nan duniya wannan kauli na biyu cewa yake za a kusanto musu da hanyoyin shiga aljanna ta hanyar sa musu sha'awar aikata abin da Allah yake so da barin abin da baya so, don haka su samu shiga aljanna cikin sauƙi. Akwai wasu kuma daga cikin malaman tafsirin cewa wa uzlifatil jannatu, kusanto da aljanna shine kusanto da wurarenta a cikinta, maimakon ya zanto in za ka je wajen ɗan uwanka ko za ka kai masa ziyara sai ka yi wani tafiya mai nisa, to sai Allah ya matso da tafiyar ta zama kusa da kusa, dab da dab, ta yadda za a iya ziyartar juna ba tare da an sha wahala ba. A nan ko a gari ɗaya kuke, wani in za ka je ziyararsa sai ka yi tattaki mai tsawo, ballantana kuma yanzu to ba a gari kuke ɗaya kuke ko ba a ƙasa ɗaya kuke ba, sai an yi tafiya wato jawur kafin a je ga inda ake buƙatar zuwa. To amma a can Allah zai matso da kowa kusa da kowa ta yadda shi ya tsara ya kuma bar wa kansa sani. Wannan ita ce maganar da wasu daga cikin malamai suka faɗa cewa wannan ake nufi.